Da ta biyo baya shine sai aka ninka wannan fasaha, sai aka mai da ita T2. Daga T2 aka samu T3. To yanzu dai ana T4. Wa ya san me gobe za ta haifar? Ko wani malamin mu a America mai suna Mark Miles, bai wuce sati 2 ba na yi mishi waya ne mishi tambaya, sai yake cewa masana suna nan suna kirkiro kuma ta sama da wannan ɗin. Na ce ya sunanta? Ya ce shi ma bai sani ba. Mark Miles. Ta Allah ya taimake mu. Abin da yake faruwa jama'a, ita T1 kun ji tana iya ɗaukar layuka 24, kowa na amfani da nashi, ba ruwan shi da na wani, ko? Kamar yadda ɗakin ka, gidanka, wayar NEPA ɗaya ce ta shigo, kuma kowa na kallon abin da yake kallo, yana biyan buƙatar shi, ko? To T2 ta ninka ta ninkin ba ninkin haka wannan har ya zama T4. A lissafin da na yi, in ba na manta ba, za ta zama wajen layi 3,000. Eh, layi 3,000. In ka mallaki T4, to za ka fitar da layi 3,000. Za ka ce me fa'idar wannan? Shine fa'ida saboda kamfanoni. Yanzu ka je NTC ka ga wayoyi nawa ne suka shige ta, sai ka ga wayoyi cukus na Nitel, ko? To wannan waya ɗaya za a ja ta shiga gidan kawai, wannan waya ɗaya ita za a rarraba kowa ya samu. Kaga a fa'ida ta zo, don in wayoyi suka yi yawa, in wata ta sarƙafe shi yasa sai kaga ana naɗa salatin, sai a sa Alhaji wani, wannan ta gidan Alhaji wani ce. In wani na jin haushin ka, kaga in ya zo sai ce yawwa, to burin da sai da shi yasa Nitel din suka zo sai su ciccira alamun su, kuma alhazan sai su ta faɗa, yaya an sa alama dan an zo gyara? A'a, is for security reason, tsaro ne. In aka bari da sunan ka, mai jin haushin kan ya zo buɗe cabinet din, yana ganin Alhaji wani, sai ya ce yau wato yau business din ba zai haɗu ba, sai ya datse ta. Allah ya taimaka. Jama'a, kun ji hanya ta farko, muka ce hanyar me? Hanyar haɗa kwamfuta da kwamfuta da waya, ko? To ana nan sai kuma fasaha ta biyu, wannan kuma ana kiransu a jimillance wireless technology, wato fasaha ta hanyar amfani da iska. To iska ɗin nan da kuka gani jama'a ba iri ɗaya ba ce. Da haka Allah da ya tashi sai ya ce a Ƙur'ani was sama'i zatil hubuki, ya ce yana rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi da ke ɗauke da iskoki, iskoki ba na aljanu ba. Ku duba jama'a, a ɗazu nake gaya muku yanzu daga nan zuwa nan saƙo ke tafiya, ko? To kun ga iskar da ke ɗaukar saƙo daga irin wannan antenna zuwa wannan antenar, wannan iskar ba irin ta ɗaya ba da kuma wadda za a sa dish a ƙasa, shi kuma dish ɗin yana kallon sama, yana karɓo saƙo daga tauraron ɗan adam, ba irin su ɗaya ba. Iskoki ne daban-daban, ba na aljanu ba kuma iska. Bari mai Hausa, bari mu ce isaku. Ina fata an gane isaku. Allah ya taimaka. To wannan fasahar a yanzu ita ce take haɓaka jama'a. Akwai wani masani a 1991 ya ce saƙon da ke bi ta hanyar waya a yanzu nan gaba zai koma ta hanyar iska. Sai ce misali tarho. Ya ce saƙon da ke bi ta hanyar waya, ta hanyar iska a yanzu, shi kuma zai koma waya. Me yake nufi shine tashar talbijin da daga Kaduna ba da iska kake kama ta a nan ba? To yanzu in ka sai na'urar bidiyo ka aje, sai ka zo ka sa, sai ka haɗa da waya da talbijin ɗinka, ka ga saƙon da ta iska ya biyo gidanka, yanzu fa sai bi ta waya daga bidiyon ka ya shiga ina? Ya shiga TV ka. Saboda haka ya ce saƙon da ke bi ta iska zai koma waya, na waya kuma zai koma iska. Wannan prediction ɗin nashi yau shekara 16 ya wannan hasashen, gashi har ya faru. Ilimi kenan. Allah ya taimake mu. To nau'i na biyu na hanyoyin da ake ɗaura aure tsakanin na'urorin sadarwa da kwamfuta su aka kira unguided communications media. Unguided communications media su kuma akwai microwave. Me ake nufi da microwave? Shine wannan. Idan MTN tana da area a kusa da gidanka, to ka je ka ɗaga kai, mai yiwuwa za ka ga wata ganga a sama. Wannan gangar ita ake kira microwave. An gane? Wannan gangar tana isar da saƙo zuwa ga wata irinta. Don haka sai ka ga yayin da wannan ta kallo haka, wannan kuma ta kalli haka. To waɗannan su ake kira microwave. Suna isar da saƙo tsakaninsu ne ta hanyar iska. Amma wannan iskar da rediyo ke amfani da ita yana karɓo saƙo irinta ce. Ina fatar mun gane. Idan ta bauɗe, Tana samun matsala. Shi yasa kuka ji wani lokacin sai kana buga waya ta GSM ɗin nan sai ka ji tana kishi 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 haka, wani lokacin kuma sai ka ji ta tsaya daidai, saboda iskar rediyo takan iya karɓan saƙo keke da keke, kuma takan iya karɓan saƙo in an kauce, amma za a samu matsala. To amma su waɗannan microwave sai sun kalli junansu keke da keke suke aiki, ɗaya na bauɗewa ɗaya, to ba za su yi aiki ba. Hanya ta farko kenan daga cikin unguided communications media. Hanya ta biyu ita ce satellite. Bahaushe ya ce tauraron ɗan adam. Me ake nufi da tauraron ɗan adam? Laccar nan tawa na tsara ta har na so in kera muku ɗan ƙaramin tauraron ɗan adam, in zo in sake shi a nan ku ga yadda zai aiki haka. Shi tauraron ɗan adam, wato Bahaushe ne kawai ya fasaha ya kira shi tauraron ɗan adam, amma mu mun yarda da wannan sunan da Bahaushe ya kira shi. Ba dan kuma ba, dan in ka kalle shi a sama, in baka sani ba ma sai ka ce wannan tauraron Allah ne, to ba na ɗan adam ba ne. Wato abin da ake nufi da tauraron ɗan adam, jama'a, ka samu kamar gwangwanin madara, milk, ka ɗauke shi kamar wannan abu da nake ɗagawa haka, sai a mai fuka-fukai. Waɗannan fuka-fukai sai a samu wani kwando sai a makala a jiki, shi kwandon sai kallo ƙasa. To wannan abin da yake kamar gwangwanin madara za a jefa shi sama ne, ba a sama yake makalewa ba, tsakanin sama da ƙasa ne, a iska yake tsayawa, ba a rataye yake ba, ba wai akwai wata waya da ta riƙe shi ba, haka kawai za a aje shi, amma daga ƙasa za a kunna shi. Idan aka kunna shi daga ƙasa sai ya rinka juyawa, cikin shi wuta ce take fita gadan gadan. To sanda yake juyawa ɗin nan, waɗannan kwandunan kuma suna kallon ƙasa, to su ne dish yake karɓo saƙo ta hanyar. Shi yasa sai da an sa dish ya kalla haka, sanda yake kallon haka ɗin nan yana kallon wani tauraron ɗan adam ne wanda ke bashi saƙo. To tsakanin wannan dish ɗin na ƙasa da wancan tauraron ɗan adam, kana ganin waya? Ba ka ganin waya. To iska ce ko? To wannan iskar da yake aikawa da saƙon ta hanyar ta iri biyu ce. Akwai waves, ita ce radio waves wadda aka fi sani da analog signal, akwai kuma digital signal. Idan ba ku manta ba, da muna kallon tashoshin Arabsat ba sa clear ko? Haka ne? To da analog ne, saƙon yana zuwa ne barkatai, sai abin da aka tsuntsunka, don haka sai ka ga satellite ɗin wani ya fi na wani kyau, haka ake da ko? Amma yanzu in ka ga naka bai kyau ba, to matsalar daga gidanka ce kawai. Sakamakon wannan sai zama yanzu mun samu abu na biyu kenan, hanyar isar da saƙo. Mun ji wannan na farko shine microwave, sai kuma satellite. Satellite shi ma is an unguided communication media. Na biyu sai broadcast radio, sunan shi kenan broadcast radio. Broadcast radio shi ko bari maka misali yadda zaka gane shi. Ka je jikin gidanku, in akwai mast ta MTN ko wata kamfani, Glo ko V-Mobile, ka je ka ɗaga kai ka kalli wannan area. In ka kalla za ga wasu abubuwa kamar kendir haka, yan farare. An gane? Waɗannan abubuwan yan farare suke baka service tsakanin kai da su. Idan da za a cire wannan kendiran, shi kenan za ga GSM ɗinka ta ɗauke. Don haka tsakanin GSM ɗinka, misali tsakanin wannan GSM ɗinka da wannan ɗan abu mai kamar kendir, ba wai waya ba ce, kaga yawo kake da inda kake so, amma kuma in ka buga waya, in ka buga daga nan sai ta zo jikin wannan kendir ɗin, in ta zo nan sai ta bayar sama, daga nan kuma shikenan sai a tura garin da ba ta ji. In ka sa 080, haka kuke cewa ko? Kuskure ne. A cikin telecommunication babu zero, ba a cewa zero, o ake cewa. Amma tun da mun ji kowa zero yake cewa, mu ma sai mu bi. Amma O ake cewa, 069 ko 080 ko 090, ba zero ba ne, O ne. Allah ya gyara. Wannan wayar ka sadda kake bugawa sai ta zo ta shiga wannan abun. Ana kiran wannan abun buzz. Buzz dai ba bin buzz ɗinmu ba, Allah ya ji kan maza. Buzz ɗinka da kake buɗewa a rediyo sai ka ga an sa wani abu buzz. BASS. To ɗaya daga sunayen shi kenan. To tsakanin wannan GSM ɗinka da wannan abin da ke karɓan saƙo, an gane?
Wannan hanyar da take bi saƙon yana tafiya, wannan abin to shine ake kira broadcast radio. Wato wata iska ce da duk inda ka juya ba za a ce to ka yi saiti da wannan kendir ɗin ba, duk inda ka juya ko. Amma ka duba fasahar rediyo ce aka ɗauka sai aka gyara ta. Yanzu ka duba rediyo a nan Zaria, in bai kalli saitin Kaduna ba sai ka ji murya tana rawa, sai ka ɗan juya da ka kauce ko. To amma wannan GSM ɗin ka fa sai ga kana magana gayu ma yana haka, oh haka yana juyawa, iska tana bin shi tana karɓa tana bashi. Haka ne ko ba haka ba? To idan ka fahimci wannan da kyau, wannan shine hanyar sadarwa ta iska ta biyu wadda GSM da salula da ƙananan na'urorin da 'yan sanda za ga suna amfani da su da masu gadi, walking talk, menene walking talkie ake cewa ko walking talkie, sai ga ɗan sanda da zundurme mai haka a hannu. To wannan abu yana amfani da broadcast radio ne. To ana nan sai aka samar da wata fasaha. Za ku yi mamaki da na bincike akan wannan fasahar da zan faɗa muku, mai yawa abin ya ba ku dariya. Fasaha ce irin ta mayu da suke amfani da ita suna cin mutane, da kuma fasahar masu kambun baka. Fasahar masu kambun baka ita ake kira infrared, fasahar mayu kuma ita ce Bluetooth. Kambin baka, me kambin baka? Mai kambin baka zai dube ka ne da kyau. In ya dube ka sai wannan gubar kambun idon ko bakin sai ta taso daga idon shi ko bakin, sai ta zo sai ta harbe ka. To ko ya kauce ya riga ya danƙe ka ne. To wannan fasahar ita ce ake kira infrared. Yanzu misali wannan kwamfutar da ke hagu da ni tana da infrared. Infrared ɗin nan irin fasahar da remote yake amfani da ita. Remote ɗinka yanzu yana, in aka danna shi haka idonka yanzu baya ganin wani haske, amma in aka danna wata coci wacce take kyallawa. Ina fata an gane. To wannan kyallawar da take ita ce fasahar kambin baka. Mai kambin baka wata guba ce yake aikawa ta iska sai ta je ta samu mutum sai ya faɗi. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisi ya tabbatar da wannan, ijma'i ya tabbatar da wannan. Don haka imaninka in yayi musu wannan to ya zama imanin Yahudu. Bi isa ma ya amurukum bihi imanukum in kuntum mu'minina. Ko Qur'ani ya zo da wannan, Annabi Yaqub yake cewa ƴaƴan shi, ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Karanta Ibnu Kathir. Ibnu Kathir ya ce Annabi Yaqub ya hana ƴaƴan shi shiga garin ne gaba ɗaya saboda kambin baka, sai ce saboda malamai sun ce kambin baka gaskiya ne. Sannan kafirai sukan zo suna kallon annabi wai ko suna da kambin baka in yana wa'azi dan ya faɗi. Sai to ai mu ba na wasa ba ne, gashi nan ma mun kalle shi mun buge shi da ido. In yakadu allazina kafaru ko la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. In ana karatun Qur'ani sai zo suna kallon annabi wai in suna da kambin baka dan ya kama shi. To kambin baka gaskiya ne. To wannan daban da maita. Kambin baka me ita bai san yana da ita ba, cuta ce a ido ko a baka. Bincike ya nuna akwai ta a fata ma. Fata ma takan samu kambin baka. Wani fata shi da ta kalli ta wani shiken sai wance ya kama rashin lafiya. In ba ku sani ba ku haushi da duka ligi-ligi ku ce maye ne, shi ma bai sanya akai ba. Shi yasa sunna ita ta zo mana da wannan. Shi yasa muka ce kar ka bi kowa a duniya, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Idan kun fahimci wannan fasahar, ka je jikin talbijin ɗinka da kyau, wannan kwatancen da zan yi, za ka ga akwai wani wuri wanda yake akwai wani ɗan gilashi haka. Wannan wurin shine idon da ke karɓan hasken da ke fitowa daga remote. Don haka da za ka rufe wannan ɗan gulab da yake ba da wannan hasken, to za ka samu matsala. In ka danna can ɗin za ka ga talbijin ɗin ba zai ba. Me yasa? Saboda kasantuwar ka doɗe hanyar isar da saƙon. To wannan yasa kenan mai kambin baka idan bai ga mutum ba, ba zai iya mai tasiri ba. To wannan fasahar ita suka kira ta infrared. Kun ganta da ta kamar yadda ka ga remote ɗin a jikin wannan kwamfutar, ga wani ɗan wuri da wani duhun gilas. Yanzu idan har a nan akwai wata kwamfutar da take da infrared, to in aka haɗa su amma sai an yi saitin su suna kallon juna tukuna, to za ka iya aiko da saƙo daga nan zuwa nan, sai saƙon ya biyo ta wannan iskar.
To wannan iskar ita ce na ce wannan irin fasahar da suka yi amfani da ita, ita ce fasahar da mai kambin baka yake bi ya sarƙafa ne ko makamantan haka. Hadisi ya zo sahihi cikin Muwatta ta Imam Malik da Sahihul Bukhari. Wani sahabi mai suna Sahalu ya zo yana wanka a bakin kogi, sai wani sahabi mai suna Rafi ya zo ya dube shi ya ce, tun da nake ban taɓa ganin fata mai kyau da laushi irin taka ba. Da ya faɗa kawai sai ya wuce. Yana wucewa sai wannan bawan Allah sai ya faɗi magyar magyar, ciwon kai, zazzaɓi, duk ya rikice. To su sahabbai imanin su gaba ɗaya manzon Allah suka yarda da shi, su yarda da kowa ba. Don haka ba za a ce a je gidan mai magani kaza, a je gidan kaza, sai a kai wa manzon Allah kawai. Aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, kuna tuhumar wani? Suka ce ba wani da suke tuhuma, sai dai ga Rafi'u dan Khadij ya zo wucewa, ga abin da ya ce. Sai ya ce a je a kira shi. Aka kira shi, sai annabi ya ce, dan me ɗayan ku zai kashe ɗan uwan shi? Ya ce, manzon Allah, me nai? Ya ce, ka dubi fata jikin shi da kai magana, me yasa wahalla barakta, me yasa baka ce Allah ya sa albarka ba? Tubarkallan Bahaushe ko, amma kar ka ce tubarkalla, tubarkalla al'adar Bahaushe ce, eh, tabarakallahu ce lalata ta. Dan haka da sai annabi ya mai faɗa, sai ya ce, to yanzu abin da zaka yi, je ka ka wanko cikin gyautonka ka kawo mana. Kun ji yadda ake jama'a. Don haka Ahlus sunna, ku tsaya ku koyi sunna annabi, ku bar ra'ayoyin ƙarti. In ba haka ba, ra'ayoyi ba sa maganin matsala. Shari'ar annabi ita ke maganin matsala. Sama, kamar yanzu a ce saman wandan, sai aka je aka wanko sama, ma'ana aka ɗauro ruwan da aka kawo, sai annabi ya sa aka tsuguna da shi, sai aka sheƙa mishi shi daga tsaye haka, sai gyagije fes, sallallahu alaihi wasallam. Da ya gyagije, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa shi wancan faɗa. Nan ne ya ja annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da karantar da sahabban shi addu'o'i na tsari. Daga ciki akwai qalaqil, qul huwallahu ahad da falaki da nasu, suna maganin irin waɗannan abubuwa. To amma in ya faru kambin baka ya kama mutum, ba a san wanda ya bafa, kar ku ruɗe, kar ku je wurin boka. Jama'a, babu buƙatar da ake da ita a wurin boka har abada. Saboda haka sai a zauna a karanta qul huwallahu bi rabbil falaq bi rabbin nas, a tofa a ruwa, bashi ya shaye wanka, zai watsake insha Allah. Wannan shine fasahar infrared, fasahar da ake aiko da sako daga wata na'ura zuwa wata na'ura. Don haka yanzu idan wannan handset din yana da infrared, wannan yana da infrared, ba zai yiwu a aika da sako daga wannan ba in wannan yana wani ɗaki, wancan na wani ɗaki. Sai suna haɗa a wuri guda, a wuri guda, sai suna kallon juna. To ana nan sai wani ƙwararre sai zo da wata fasaha, sai sa mata Bluetooth. Bluetooth ɗin nan wata fasaha ce wadda yake bata daɗe da zuwa duniya ba, don bata wuce shekara 8 zuwa 9 ba. Ita kuma wannan fasahar da maye yake bi yake kama mutum, ita ce suka ɗauko. Maye yana iya kama mutum ta hanyar kusanci da shi ko baya ganin shi, inda yana jin ƙanshin shi ko kuma ya wuce ta wuri. Yanzu in ka wuce ta nan, maye in ya zo zai iya haka ya shinshina, to ya san yadda zai cako ka. Wannan fasahar, irin wannan saƙon da yake aika ta irin wannan iska, shi yake kira Bluetooth. Da aka zo sai aka samu wasu kwamfutoci, sai aka yi musu wannan na'urar, sai aka saka. Da aka saka a ciki, aka saka, don haka daga wannan kwamfutar, wannan na da Bluetooth, wannan na da Bluetooth, ba sai ka sa waya ba, sai ka aiko. Wannan tana nan ɗakin, wannan tana waccan ɗakin. An fara da 10 meters, ƙafa 10, ya kai ƙafa 20, ya kai yanzu har an kai ƙafa 100. Bluetooth yanzu ya kai har ƙafa 100. Ma'ana kun ga ƙafa 100 kusan duk kewayen nan kenan. Za ka iya haɗa wannan handset yana da Bluetooth, wannan yana da Bluetooth, wannan yana da Bluetooth. Don haka yanzu misali kana ban ɗaki, daga ban ɗakin ka za ka iya aiko da saƙo ya taho cikin handset ɗin matarka ko ya taho cikin kwamfutocin gidan, duk sai ka aiko musu. Kana ban ɗaki ka ce, kai, gani nan, ƙofa ta rufe ni ba. Eh, ba sai ka buga waya ba, kuɗin ka sun tafi kyauta. Bluetooth, sai ka turo saƙo, ka rubuta text, kai ku zo ku buɗe ƙofa, a ce gana ina bayi na biyu. Da Bluetooth ba sai ka kashe ko kwabo ba. Ina fata an gane. To wannan Bluetooth kun ji. To ana nan sai aka kirkiro wata fasaha da aka sa mata Wi-Fi. Wi-Fi shi kuma ya fi Bluetooth.
Wi-Fi fasaha ce irin ta Bluetooth, amma yana ninka Bluetooth sau 10. Mafi girman meters da yake ci shine mitoci 3,000. Mita 3,000 za ta kai daga nan zuwa Agwaro? Ina masana physics? Mita 3,000 ne. Mita 3,000 ɗin nan kuma squarely, ba wai straight, a'a, kawai mita 3,000 tun daga nan, daga dama da ni zuwa nan mita 3,000, nan ma haka, gaba ma haka haka. Don haka idan wannan kwamfutar tana da wifi, wannan tana da wifi, waccan tana da shi, idan anguwar gaba ɗaya ba ta wuce mita 3,000 ba, don haka daga ɗakinka za ka iya rinka aikawa da saƙonni, kowane irin saƙo, ko na hoto ko na murya ko na menene, ka aika da shi ya tafi ba tare da ka kashe ko kwabanka ba. To Allah ya taimaka. To an yi wata fasaha, ita kuma sai dai fasahar bata kai ta komo ba, amma tana da ƙarfi. Ita kuma sun sa mata Home RF. Home RF, home, home na gida, Home RF. Ita kuma rabin wifi ce, sai dai ita takan ainihin wato zan tana da ƙarfi, ƙarfin da ba faɗi ba, ƙarfin ɗaukar saƙo fiye da wifi da Bluetooth, amma kuma range ɗinta rabin wifi ne, don haka range ɗinta baya wuce 1,500. Jama'ar musulmi masu saurare, waɗannan su ne hanyoyi biyu da ake bi ake iya haɗa kwamfuta da kwamfuta ko kwamfuta da telefon ko makamantan haka. Su ne guided da kuma unguided communications media. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To waɗannan abubuwan su muke kira sadakin. To waɗannan abubuwan su ake kira sadakin ɗaura aure. Amma abin da zaka ce yanzu, to inda yo aure daga sadaki kawai sai aure? Akwai wasu kalmomi da ake faɗi. Waɗannan kalmomi su ne siga ko? To su ne programs. Programs ɗin nan dole a samu hanyar da za a bi a ƙulla wannan da wannan, sannan hanyar da za a bi a ƙulla wannan da duk wani abu da zai zo mata wanda ba wannan ba. Don haka dole a samu system software da kuma application software. To idan kun gane wannan jama'a, wannan auren shi aka kira networking. Shi nau'i uku ne. Akwai hanyar da ake bi a haɗa ire-iren waɗannan abubuwan ta hanya uku. Hanyar farko an kira ta LAN. Abin da ake nufi da LAN, ALN, LAN, shine local area network. Local area network, wannan wata hanya ce da a ɗaki ɗaya ko a ofis ɗaya ko tsakanin ɗaki da ɗaki ko tsakanin ofis da ofis ko tsakanin gini da gini. Misali, wannan lecture theater ɗin yanzu, wannan lecture za a iya ɗaukan ta cancak, sai a sa ta ana ganin ta a cikin masallacin can ko a cikin wani ajin ko a cikin abin nan. To LAN kenan, shine a ɗan tsukin wurin sai zama kai kana ganin shi, shi yana gani, yana iya ɗibowa nashi, yana iya ɗibo naka. To sannan akwai kuma MAN. MAN shi kuma ya fi wancan faɗi. Ma'anar shi shine Metropolitan Area Network, wato a haɗa gari gari, misali gari, anguwa da anguwa. Misali, muna da masallaci a Muciya, muna da masallaci a Tudun Wada. Wannan ita ce fasahar da na ce ya kamata ɗalibai su haɗa kuɗi su siyo kayan aiki mai musu. Mun huta zuwa karatu anguwa anguwa. Muka zauna a Muciya muna karatu, waɗanda ke Tudun Wada kawai sai su taru su zauna suna gani tsaf. In suna da tambaya su yi, suna ganin mu muna ganin su, kamar ga su a zaune kawai sai su taru a masallacin kawai su zaman su suna ganin mu. In an yi karatu wani ya ji kalmar da ba daidai ba, sai ya ce, "A'a malam, ka dan yi kuskure." Sai kana can Muciya kuma ka gyara. Kuna zaune kamar kuna wuri ɗaya. Kawai abin da ake buƙata ɗaliban su tara kuɗi a sai kayan aiki. Allah ya taimaka. Wannan shi ake kira MAN, shine masallatai da ke gari za a iya haɗe su suna aika wa junansu saƙonni, suna ganin junansu, suna amfani da. Sannan makarantu, misali nan Kongo campus, ko an kafa intanet a ABU a can main campus, kuma ana son a nan Kongo a amfani da shi, shine sai a yi networking, sai a haɗa, sai zama duk abin da ke Kongo za a ɗauko file daga ABU Samaru, ba sai an ce masinjan ruga da gudu ya ce ka ai ranka daɗe, hanya akwai go-slow. A'a, daga nan kawai sai a ɗauko file ɗin da ke can Samaru, kawai sai a ɗauko shi, sai a fitar da shi nan.
Daga Samaru sai su ɗauki na nan, sai zama wuri ɗaya ne amma wuraren daban-daban suke ko? Wannan shi ake kira MAN. To sai aka ƙirƙiro babban shi, shine WAN, Wide Area Network. Shi kuma wannan shine haɗa gari da gari da kuma ainihin ƙasa da ƙasa. To ma'anar wannan shine, misali yanzu muna da masallaci a nan, yanzu wannan lacca gata muna yin ta. Kun san cewa yanzu wannan lacca za a iya haɗa wa mutanen Kano da Sokoto da Birnin Kebbi da Maiduguri da ko ina, su ma su je su taru yanzu a wani wuri su zauna, kamar yadda matan nan suke ji suke gani haka. To har sai a haɗa musu na'urorin da mai tambaya zai iya yin tambaya. Wannan shi take kira Wide Area Network. To wannan ɗaurin auren da aka yi na waɗannan na'urori da waɗannan hanyoyi da muka yi bayani, jama'a, daga nan ne sai tunanin intanet ya fara zuwa. Don haka har yanzu ba mu zo magana akan intanet ba. Da waɗannan sanannu da suka ɗaura aure a 1969 tsakanin kwamfuta da telecommunication gadgets, da suka ga cewa a tun da dai har za a iya haɗa wannan makarantar da ke Samaru da wannan da ke Kongo, za a iya haɗe wadda ke Kano da wadda ke Sokoto, za a iya haɗe wadda take Lagos da wadda take Maiduguri, to ai kuma za a iya haɗe wadda take Najeriya kenan da wadda take Saudiya da wadda take Iran da wadda take America da wadda take Ingila. To shine sai suka zauna sai suka yi nazari, menene zai sa amma a yi haka? To wannan shine dalilin da ya sa aka ƙirƙiro intanet. Yanzu zan amsa wannan tambaya: wane dalili ya sa aka ƙirƙiro intanet? Abu na farko shine sojoji suna son ya zama suna sane da harkar tsaro da ke tsakanin gari i gari. Misali, akwai barikin sojoji a nan ina a ce anguwar Kanawa, akwai kuma barikin sojoji a ina, a Basawa. Da Basawa da anguwar Kanawa ba gari ɗaya ba ne? To sai suka ga sun iya haɗe junansu, suna iya amfani da kwamfutoci da na'urorin sadarwa su ga junansu, su amfana da junansu. Sai aka ce to a ɗauki wannan fasahar a haɗe barikin soja da ke nan Zaria da wanda yake Jaji, na Jaji kuma a haɗe shi da na Kaduna, na Kaduna a haɗe shi da na Lagos. Sai aka ga haka ta yiwu. To duk waɗannan abubuwan kun ga ana yin su ne ta wannan hanyar. Jama'a, zan zo in yi bayani a inda zan faɗi yaya intanet ke aiki. Shine in an turo da saƙon, saƙonnin na bi ta irin waɗannan eriyoyin ne. Idan ba ta irin waɗannan eriyoyin ba, sai ka je ka ga an kafa dish a waje, dish ɗin yana aikawa da saƙon sama, can kuma wani dish ɗin da ke wancan garin shi kuma yana karɓo saƙon, sannan kuma yana bayarwa. Zan zo zan yi bayanin wannan insha Allah. To dalilai biyu ne suka sa aka ƙirƙiro intanet, jama'a. Dalilin farko shine matsala ta tsaro. Dalili na biyu kuma matsala ta ilimi. Matsalar tsaro ita ce duniya ba ta cikin tsaro, za ta zauna cikin fargaba idan ya zama kana sane da cewa garinku lafiya launi, amma kuma wani garin ba lafiya ba ne, ba lafiya, to baka da tsaro a inda kake lafiyan ma, don wancan rikicin zai iya tasowa zai ci ka baka sani ba. To da sojoji suka ga haka sai suka ce to dole ne ya zama sojoji suna da masaniyar tsaro a duk inda suke a duniya. Sojojin Najeriya da sojojin Amerika da sojojin kaza da sojojin kaza da sojojin kaza, ya zama gaba ɗaya suna da masaniyar me yake faruwa. Ma wuri kaza, wuri kaza ba tsaro, wuri kaza da tsaro, wuri kaza kaza, wuri kaza kaza. Shi ke sa sai a tare wani abin da zai shigo wuri kaza. Dalili na farko kenan, dalilin tsaro. Dalili na biyu, dalilan ilimi, shine akwai wani babban malami mai suna a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi a Najeriya. Akwai wani babban malami mai suna a Sheikh Abdulaziz bin Baz a Saudiya. Ba su taɓa ganin junansu ba, ba su san junansu ba, amma suna jin labarin juna. Sai wannan malami mai suna Abdulaziz bin Baz sai rubuta littafi. Yana so ya fitarwa da ɗalibai littafin, amma yana so ya ga menene Malam Abubakar Gumi zai ce akan littafin.
To yanzu sai ya taso tun daga Saudiya ya taho Najeriya kenan ko? To akwai aiki. Sai aka ce to a nan akwai buƙatar da Abubakar Gumi da Bin Baz ya zama duk dare za su zauna su tattauna, su nuna wa juna ayyukan da suka yi don su amfani juna, su gyara wa juna kurakurai. In suka tashi sai su fitar wa da ɗalibai abu guda, sai zama ɗalibai ba rikici ke. Dalili na ilimi kenan ko? Wani abin sha'awa, shi yasa kuka ga mafi yawancin injiniyoyi masana a wannan harka ta mu ta kwamfuta da communication ba sa saɓani da juna, saboda in kai wani bincike ka gano abu, sai ka nuna wa duniyar masana, sun gani, sun tabbatar, sun yi gyara, sannan sai ka fitar da abu. Amma a ina za ka nuna? A ɗakin ka za ka zauna kawai sai ka aika wa da kowa. In ka aika musu, sai kuma ka ce to shikenan, za mu zauna rana kaza za mu yi taro. Don haka sai ka zo ka gyara zama a ɗakinka. Kana ɗakinka za ku yi taro, za a duba littafinka da ka rubuta. Wancan yana ainihin ƙasar Venezuela, wancan yana Thailand, wancan yana Saudiya, wancan yana Moscow. Sai a zauna sai a yi taro, sai a ce wuri kaza da ga abin da ya kamata ka ce saboda Ibnul Qayyim ga kaza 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 da ya ce. Sai ka ce to ai wannan magana ta Ibnul Qayyim ni ban santa ba. Sai ya ce to ga ta nan, bari in turo maka ita. Sai ya turo maka, sai dan baka dan minti kaza, sai kai nazari, sai ka ce eh haka ne, to bari in gyara. Sai ka gyara, ka gyara, ka gyara, sai ka miƙa mai ka ce ka gani? Eh yayi eh. Sai wani ya ce to ai a gyaran da ya maka shi kuma wuri kaza akwai kuskure. Sai zama a dare guda sai manyan malaman duniya sai su taro, sai gari ya waye an gama gyara wannan littafin, aka fito da shi ba malamin da zai ce ba haka ba. To samar da saduwa da juna tsakanin manyan malamai da professors da jami'o'i da hukumomi da al'amuran da suka shafi masana'antu shine dalili na biyu na kirkiro da intanet. A nan bari tsayan kawo muku wata kissa wadda za ku ga da intanet da abin ya fi armashi. Wannan kissar ita ce tsakanin wani malami mai suna Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah da wani malami mai suna al-Imam Shatibi. Ibn ya rayu a gabashin duniya, Shatibi ya rayu a yammacin duniya. Ba su taɓa ganin juna ba, ba su taɓa jin junansu ba, ko sunan junansu ba su taɓa ji ba. Shatibi sai ya zauna ya rubuta wani littafi, sai sa littafin al-I'tisam. Wannan littafin yana magana akan riko da sunna da fada da bid'a. Zamanin su ɗaya da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma sai zauna sai rubuta wani littafi mai suna a ainihin Iqtida'us Siratal Mustaqim. Waɗannan littattafan da aka ɗauka aka duba aka gani, sai aka ga kamar suna kallon junansu ne suka rubuta, wannan na gabas kuma wannan na yamma, kuma har suka mutu ba su ji labarin junansu ba. Idan ya zama waɗannan manyan malaman sun yi haka, sun wannan na tabbatar da maganar wannan, wannan na tabbatar da ta wannan, me kake tunani inda suna da wannan fasahar da za su iya haɗuwa a dare ɗaya su haɗa aikinsu, da abin ya fi haka armashi. Sannan wannan malamin da mai suna al-Imam Shatibi ya rubuta littafi na usulul fiqh, ya sa mishi al-Muwafaqat. Almajirin wancan malamin Ibn Taymiyyah, almajirin shi mai suna Ibn al-Qayyim ya rubuta littafi A'lamul Muwaqqi'ina ko I'lamul Muwaqqi'ina na usulul fiqh. Sai littattafan suka kamar suna kallon junansu, a halin ba su taɓa ganin junansu ba, ba ƙasar su ɗaya ba, ba su taɓa jin labarin juna ba, amma zamani ɗaya. Me kake tunani a ce sadda Ibn Qayyim ya gama rubuta shafi na farko ya miƙa wa Shatibi ya gani, aikin ba sai ya kai haka armashi. To don haka jama'a, dalilai biyu ne suka sa ka ƙirƙiro ainihin yana yi ko dalilai biyu suka sa ka ƙirƙiro fasahar intanet. Dalilin farko dalilin tsaro, dalili na biyu fa dalili na ilimi. Abin da muke cewa, muna kira zuwa ga malamai, wannan matsalar kashi mata hassada, ba Albani ne ya kawo ta ba, Albani kawai yana lacca a kanta ne. In suka hassada a kanta za ta ci su kamar yadda aljanu suka ci su. A wannan wurin Albanin ne ya zauna yana wa'azi akan aljanu, malamai suka haɗa kai suka ce ƙarya ne. Ana nan sai matsalar sai ta zo ta ci su. Abin da ya dame su kawai shine tun da dai a bakin Albani aka ji, sun manta ba fa Albani ne ya tsara ba, ya zo ya faɗi wani abu ne wanda yake akwai shi. Don haka sai suka yi asarar fa'ida da yawa da ke ga harkar nan ta rukuya. Amma a munafunce yanzu sai muka yi ta kama su suna yi. Mun kama wasu a Abuja, wasu a Kaduna, Wasu a nan Kano ram an kama su, amma kuma sun ce kafirci ne. To kaga sun kafirta kansu, fatawarsu ta dawo kansu. Abin da muke cewa, malamai su tsaya wannan harkar su mata kyakkyawar fahimta. Ba lallai ka je wurin Albani ya koya maka ba, za ka je wurin kowa ya koya maka, amma kar ka ƙi matsalar saboda Albani ne ya kawo. Za ka yi wa kanka asara kuma za a baka a baya. Duniyar ilimi a yanzu dangane da harkar da ta shafi ilimi tana amfani da intanet ta wajeje da yawa. Daga cikin wajejen akwai wannan, shine sai ka zauna sai ka rubuta littafi. In ka rubuta littafi yanzu, sai ka ɗauki littafin sai ka aika wani malami da ke ƙasar Saudiya ko yake ƙasar Pakistan ko India, sai ka ce, "Ala gafata malam, ga littafi na rubuta, ka duba mai." Ya duba, ya gyara, ya gyara, ya maka gyare-gyare da faɗakarwa. In ba haka ba, za ka iya kai littafin ga taron malamai. Misali, tafsiri ne ka rubuta, sai ka je ka kai shi daba ta Alkur'ani. Akwai daba ta Alkur'ani akan intanet jama'a, akwai fage na Alkur'ani. Tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ka rubuta, sai ka kai wa malamai shi, sai a zauna a dare guda ko a aji kwana 5 ko makamantan haka, sai a tattauna a kai. Misali, shi wannan tafsirin da ka rubuta dama ga shi a rubuce cikin kwamfutar ka, abin da ya rage ka kai a buga. Sai ka tafi Multaka Ahlul Qur'an, akwai wata mahaɗa ta alarammomi, Alaramma ne kawai ke shiga wurin. In kai malamin fiqh ne ba za ka shiga ba, in kai na Arabiya ne ba za ka shiga ba, da sunan alarammanci ake shiga. Sai ka ce tafsiri ne ka rubuta, kana so za ka fara karanta shi bana a Najeriya, amma kana son ka ji me ra'ayin malamai. Sai ka ce ga tafsirin, sai ka miƙa musu. Kowa ya zauna a sadda yake da lokaci, ya zauna ya duba abubuwan da zai ce ya ce. To sai a sa ranar taro, sai kowa ya zauna ya ce a shafi kaza, wuri kaza, mas'ala kaza da ka kawo, Ibn Kasir ya nuna mai rauni ce saboda kaza kaza kaza. A zauna a yi taro, misali a ce ku fara taron kamar 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asuba kun tashi, kuma kana na a ɗakin ka. In kai sallah asuba ba sai ka kwanta ka yi bacci ba? Ina fata an gane. To sai ka zo sai zama tafsirin naka gashi a nan Tudun Wadan Zaria ka rubuta shi ko a Illela ka rubuta shi, amma kuma duk duniyar malamai sun ga tafsirin sun yarda da shi, sannan ka zo kana karantawa. An amfana ko ba amfana ba? An amfana. To wannan kaɗan ne daga cikin amfaninnukan da ke cikin harka ta ainihin wato dalilan da suka sa aka ƙirƙiro intanet. Don haka yanzu daga wannan bayanin na wato za ka fahimtar to menene intanet kenan. Sai yanzu ban amsa tambayar menene intanet jama'a. Intanet wato wata hanya ce da ake bi ake haɗa wasu haɗaɗɗun kwamfutoci da wasu na'urori na sadarwa da ke ko'ina a duniya. Kar ku manta a ɗazu nake cewa ga LAN. LAN shine ka haɗa wannan kwamfutar da wannan kwamfutar da wannan, ga su a wuri ɗaya ka haɗa su, ko a ɗaki ɗaya ko a gida ɗaya ko? To yanzu waɗannan me za ka kira su? Networking. An haɗa su ko? Waɗannan kwamfutocin nawa yanzu in ina so kuma sai in haɗa su da na abokina da ke samu. Me amfanin haka shine mu rinka cin moriyar juna. Yanzu ya zama network ɗina na haɗa shi da network ɗin abokina ko? To kamar yadda yake zan iya haɗawa da network ɗina da nashi, haka wani mai kwamfuta ɗaya ba kuma za mu iya ba shi dama ya haɗa da namu. Kun ga can network da network, can kuma kwamfuta ce ƙwaya ɗaya, haka ne? To haɗa network da network da network daga na gida zuwa na anguwa zuwa na gari zuwa na ƙasa, sai a koma ƙasa da ƙasa. Samar da wannan haɗa network na ƙasa da ƙasa, sai aka yi tunanin to yanzu kenan daga nan Najeriya za mu iya aikawa da rubutaccen bayani zuwa kwamfutar wani da ke Ingila, saboda ne mun haɗa kwamfutocinmu da nashi, haka ne ko? To wannan shine asalin network da ya haifi network, don haka ake ce mishi internet, international networking. Shine international network, sai aka datse aka ce internet, can aka datso farko, can aka datso ƙarshe, international Sai aka ciro inter network, sai aka ciro net, sai aka ce internet, international network, ai the network of the network, wato haɗakar harhaɗuwa ko sarƙaƙiyar sarƙafa sarƙafa. Ina fata an gane. Waɗannan kwamfutocin ka haɗe su, ka haɗe su, wani ya haɗa nashi, wani ya haɗa nashi, sai zama duk kun haɗe su. To shine ake kira network, shine ake kira internet. Don haka ana iya kiran shi internet, an gane? Ana iya kiran shi da cikakken sunan shi international network, ana kuma iya kiran shi information super highway, babban gwadaban bayani na duniya. Fasara shi da Hausa kenan, babban gwadaban bayani na duniya shine information super highway, wato wata babbar hanya da bayanai ke shiga junansu. To abin da yasa nake so ka fahimci dalilin da yasa ake kiran shi na duniya shine wasu kwamfutoci ne nan a harhaɗa a Zaria, sai aka tattara su kuma sai aka haɗa su da wasu harhaɗaɗɗu a Sokoto, sai aka harhaɗa na Najeriya gaba ɗaya da ke a harhaɗe, kuma sai aka je aka haɗa su da wata ƙasar da ke a harhaɗe. Kaga harhaɗuwar harhaɗuwar harhaɗuwa. Ina fata an gane. To kun ji ma'anar intanet kenan. To sai aka samu matsala. Kaɗai abin da za a iya aikawa ta wannan hanyar shine rubutaccen bayani. Za ka iya aikawa ta intanet da rubutu, amma ran da ka zo za ka aika da wani hoto ko bidiyo sai ya ƙi shiga, sai aka samu matsala. To yanzu ya za a yi kenan? To shine masana suka zauna suka ƙirƙiro amsar da zan baku, abin da kuke jin ana cewa WW. Wannan WW ɗin da ba shi, to da matsala ta faru. Don haka WW nan da kake ganin shi wai WWWW, a'a, akwai magana. Sai suka ce to tunda intanet baya ɗaukan hoto, ya za a yi kenan? Shine aka samu masana sai suka ƙirƙiro wannan fasahar yau shekara 11 da ta wuce. Sai suka sa mata World Wide Web, duniyar gizo. Shi kenan fasarar ta kenan. Je ka gidan gizo gizo ka ga yadda yake sarƙafa sarƙafa ko? To in ka dubi yadda tsarin yake, an haɗe duk kwamfutocin duniya haka, kuma ana iya aika da komai ta wannan hanyar. Don haka ya zama za a iya aika da rubutu, za a iya aika da hoto, za a iya aika da duk abin da ake so. Wannan WW din ita ce ta ba da damar hoto ya shiga intanet. Inda ba ta, to rubutu ne kawai zai shiga intanet. Da haka in aka ce maka me bambancin intanet da web, sai ka ce intanet ita ce fasahar aikawa da saƙon, web ɗin fa fasahar da ke taimakon kowane irin saƙo ya shiga. Da haka intanet daban, WW daban. Ku kiyaye jama'a. To a nan yanzu bari in yi bayani. Ai dai kun ga ɗazu na bayyana yadda waya take shiga daga Kano ta shiga kaza kaza. To wannan sanda ka sa WWW ɗin nan, to wai yanzu kana cewa kwamfutar ka kenan, to yanzu ta tashi daga inda take ta je ta haɗu da sauran kwamfutocin duniya. Sanda ka ce mata WWW, abin da ka ce mata kenan, wai mu tafi World Wide Web, mu tafi duniya. To da kuka ce duniya, sai ta tsaya tana jiran, to ina za mu? Mun shiga duniya yanzu, ina? Sai ka ce mata Honda, sai ka rubuta Honda a nan. To duk abin da ka rubuta in ka gama sai ka sa dot, in ba haka ba za ka fahimce shi ba. To sai aka rinka samun matsala. Kun san wani na da wani bai sa full stop. To sai in ka ki sa mata sai ta kasa fahimta. To aka wata fasaha, ko baka sa ba sai ita ta sa da kanta, saboda dole ne. Dan aka sa www dot, sai ka sa Honda. To da ka sa Honda, to shikenan. Akwai wata fasaha, sai ta bi cikin duniyar, sai ta gano ina ne ake kira Honda, sai ta tafi wani kamfani ne, honda.com. Me ma'anar com ɗin nan? Shine commercial, wato wai kamfanin Honda na kasuwanci ne kenan. Shine ma'anar com ɗin, commercial. Dan haka in ka ce www.honda.com, wai kana cewa mu shiga duniya, kamfanin Honda na kasuwanci. Shi kenan sai ganka ta sai ta kai ka wannan gurin. Jama'a mun gane wannan? To bari mu ɗana mu gani ko za mu ji. Na fata an gane.
Allah ya taimaka. A saurara jama'a, yanzu kun ga da muna wurin nan da kafin 'yan saƙon da suka wuce ko kafin minti ɗaya, waɗannan kwamfutocin ne kawai ke ganin junansu. Yanzu har mun haɗa su sun shiga duniya, yanzu sun shiga intanet, yanzu sun shiga intanet. To shi kenan, bari mu shiga dabar da za mu kwaso ko kuma mu miƙa kanmu ga sauran abin nan. Ina fatar kuna ganin wannan wurin. A nan wurin ake so za ka sa wannan WW ɗin. Kun ga W na ɗaya, W na biyu, W na uku, sai ka sa full stop, shine dot. An gane? To, sai ka ce Honda, sai ka danna H, sai ka danna O, sai ka danna N, sai ka danna D, sai ka danna A, Honda. To, sai ka sake sa full stop, shine dot, sai ka sa C O M. To, sai ka dawo da abin nuna bayanin ka, ga wata go nan, ka ga wata kibiya nan, sai ka zo sai ka danna ta. Don haka ku duba da kyau, za ku ga na jawo abin gashi. Kuna ganin wani ɗan kibiya? To wannan kibiyar sai ka danna, in ba haka ba sai ka danna enter. To yanzu shikenan mun sallama kenan. Ku rinka duba nan, za ga wani koren abu na fitowa. To yanzu ana tafiya kenan, ana tafiya kamfanin Honda ne. Kun gani? Gashi nan an hau matakala ta biyu. Saurin intanet ɗinka yake, za mu zo ne magana akan sauri ko rashin saurin intanet. Wannan fasahar da nake amfani da ita wata tsohuwar fasaha ce, amma dan ta zama ita ce za ta yi mana sauƙi kawai a nan. Kun gani? Gashi nan hawa dai ake ta yi, yanzu ana kusan matakala ta ƙarshe. Da Allah ku saurara, kada mu je su ce muna surutu. Mata ku yi shiru, kada mu je su ce muna surutu, ba za mu shiga ba. Kun ga jama'a, mun zo kamfanin Honda, gashi nan. Yanzu nan kamfanin Honda ne, gashi nan kana duba sai ka dubi me kake so. Gashi ya ce Honda Automobiles. Gashi ga Acura, ina gayu, Allah sarki gayu, rahmatullahi alaika. Gayu ba ko kuma gashi Honda, sai ce ATVs, engines, ga injina, ga Honda Jet, ga generators. To ina masu ɗauke wuta, ga generator, ko shi za a shiga a siya, bari mu shiga. Yanzu kun ga mun shiga kamfanin Honda ne, sai abin da muke so. Yanzu mun zaɓi generator, ga wurin generator nan. To ana buɗo mana shafin. To kun gani fa jama'a, yanzu kawai ana jira inda kuɗi akan kwamfutar nan, yanzu sai mu latsa, sai mu rubuta address ɗin mu, sai mu koma, sai mu samu an kawo. Kun gani har an buɗo shafin generator, mai yiwuwa ma su nuna mana hoto mu zaɓa. Kun gani ko? Kun ga Honda, Honda generators, the power of choice. Kun ga kirari, kun san sai da talla, sai da abin nan, sai da ɗan ana kore haka. Ka gani? A shi nan Honda Power Equipment. A shi nan. To yanzu nan sun buɗo maka, gashi nan bai gama buɗowa ba, yana ƙoƙarin buɗo maka wasu bayanai ne. Ruwa ne? To ko mu shiga ruwansama.com ne? Ina fata an gane. To jama'a ku saurara, a nan ga bayanai na generator iri-iri. Gashi aka ce Honda generators, choosing a generator, compare Honda generators, gashi nan. Da Allah ku saurara mata, idan kana so ka siya, kun ga inda nan yatsa yake nuna nan, to wani rubutu ne bai ɗauko mana shi ba ne sosai. Nan ɗin nan nan zaka latsa, to daga nan ne in akwai kuɗi akan kwamfuta ka zan nuna mana yadda ake sa kuɗin. In ka sa kawai sai ka siya, sai ka biya daga nan, sai a rubuto maka check, sai a aiko maka, sai ka rubuta adireshi, shikenan, sai a ce maka rana kaza, lokaci kaza.
In ka zo sai a ce ka gabatar da wannan receipt ɗin, kana gabatarwa sai a ce ga Hondan ka. To kun gani ko? Gashi nan kun fara ganin wasu hotuna na wucewa. To kun gani gashi nan, shikenan ma duk an huta. Bari mu zoom in. Kun ga generator ko? Da Allah ku yi haƙuri. To a nan ne za ka zaɓi irin generator da kake so. Yanzu wannan wani ɗan ƙaramin generator ne na Honda. Idan ba shi kake so ba gashi sai aka ce select a model, zaɓi da kanka. Wai abin yayi yawa a ce maka iri kaza, sai ka gashi. Gashi nan select a model. Idan kana son EB11000 da ka danna shi kenan, ka danna sai fito gashi shop online. Sai a fito maka duk irin wanda kake so, shikenan sai ka rubuta da irin bayanan, sai a ce maka kaza ne kuɗin shi, sai ka biya. To ga wani abu da yakan faru a intanet, in kawo intanet gashi sai ake ba mu wani gargaɗi, aka ce security alert, ga wata faɗakarwa ce you are about to view pages over a secure connection. Kana dab da ka shiga wasu wurare waɗanda aka tsare, ka yadda? Sai aka ce any information we exchange with this site cannot be viewed by anyone else on the web. Duk wasu bayanai da kake nema dangane da wannan, ma'ana ka saki jikinka, ba wanda zai sani daga kai sai wanda kake siya a wurin shi. Shikenan mun ce mun yadda. To yanzu yana buɗo mana waɗannan bayanan. Sannan wani sirri da nake so ku gane, abin da ke wahalar da mutane game da wai sai mutum ya ce me website, duk wani abu da ka san shi sunan shi ne website ɗin shi. Albani ka sani, buga albani.com, buga gumi.com, duk wani abu da ka san ya shahara kawai buga sunan shi ka sa .com. In bai hau ba sake canza sa .net ko org, za ga ya kamo maka wannan abu. Dan haka ka daina wahalar tambayar to ai baka san website din ba. Duk wani abu da ya shahara sunan shi shine website din shi. Dan haka musulunci, mai sunan musulunci? Islam. To buga islam.com. Duk abin da ya shahara kawai shi zaka bincika da shi. To wannan dai misali ne mana jama'a. Zan yi mana bayani insha Allah ta'ala akan hanyoyin da ake hada internet. Yanzu ba nan mu a hada muke jama'a. Idan mun so yanzu a nan za mu iya karkata kamera mu ta kalle mu, sai mu hada, sai mu harba wani wurin, sai a gama a wani wurin. Yanzu ba sai an ce gyara zaman ka ba, yadda muke ɗin nan haka. Don yanzu a hada muke da duniyar. Ina fata an gane. Har yanzu yana buɗo wannan janareton da muka zaɓa ne, saboda duk inda kake buɗo hoto akan intanet, wannan www din ita ce za ta yi aikin buɗo shi. To wani hoton yana da girma, wani hoton yana da nauyi, don haka kaga gashi a hankali abin yake. Amma wannan tafiya a hankalin ta faru ne saboda fasahar da muka yi amfani da ita ta haɗa intanet ɗin wata tsohuwar fasaha ce ta da, amma Glo suka ɗan gyara ta, sai muke amfani da ita kawai. Ina fata an gane, sunanta Glo Direct. Allah ya taimake mu. To kuna nan kuna ganin wannan, bari mu ci gaba da lacca. In ya buɗo sai mu abin nan. Yaya intanet ke aiki? Yaya intanet ke aiki? Wannan wata tambaya ce wadda take da sauƙin a amsa ta inda ka fahimci bayanan da muka yi ɗazu. Yaya telefon ke aiki? Muka ce daga nan idan ka buga waya za ta tafi zuwa ga Nitel ɗin garinku. Nitel ɗin garinku kuma tana da area, ita za ta aika ko? To kusan fasahar irin haka ce intanet yake bi yake aiki da ita. Yanzu ku ɗauka cewa wannan littafi ne na rubuta shi a nan Zaria. Ai dama za a yi typing ɗin shi a kwamfuta ko? To yana nan a kwamfuta an yi typing ɗin shi ba tare da wata wahala ba. Idan na tabbatar da cewa ya kammalu duk yadda nake so ya tabbata, to shikenan sai in ce to bari in buɗe website, bari in buɗe daba ta internet wadda ainihin zan yi amfani da ita domin in aika da littafin. Wannan littafin ku duba jama'a, sai a sa shi akan kwamfutar nan. Daga kan wannan kwamfutar sai in dubi shin zan aika da shi ne kan wani website wato na wani? To a nan ne Nake so ku natsu, wanda wannan shi zai amsa mana waye mallaki intanet. Jama'a, amsar tambaya ita ce babu wanda ya mallaki intanet. Da haka ka daina kawo shubuha cewa to ai intanet ɗin nan na Yahudawa ne wata ran. A'a, ba wanda ya mallaki intanet. Bari maka misalin intanet ka fahimta. Yanzu misali sai a ce an fara sai da fili a nan Zaria a sabuwar anguwa, sai na je na sai fili, kai ma sai ka zo ka sai fili, sai ka zama makwabci na. Ba haka ba ne? Ga gidana ga naka, sai suka zama a haɗe. Haka ne ko? Ana nan sai muka cika anguwar da gidaje. To tambaya yanzu, anguwar nan ta waye? Ta masu gidaje ce a wurin. To haka intanet yake, ni ina da wannan, kai kana da wannan, sai kawai ya zama mun haɗu. To waye mallaka? Kowa ya mallaki nashi ne, an haɗu ne kawai. To me zai faru? Wannan anguwar suna Tudun Wada ko? Sai kuma wasu suka je sai suka, da Allah mata ku shiru. Sai wasu suka je wata anguwa mai suna Kwarin Ɗan Goma, sai aka yanka gidaje a nan ana bayarwa. Wannan anguwar su ma sai suka cika ta. Ana nan ana nan sai Kwarin Ɗan Goma ta zo sai ta haɗe da ina? Da Tudun Wada misali. To yanzu in ka haɗa Tudun Wada da Kwarin Ɗan Goma, ta waye? To haka intanet yake, ba wanda ya mallaki intanet jama'a. Shine ni da kwamfuta ta na jona, kai kuma ka jono, mun zo mun haɗu. To amma me yasa to ake biyan kuɗi in ba wanda ya mallaka? Wannan ita ce tambaya mai sauƙin a amsa ta. Ita ce, yayin da kai gida, ni ina da gida a nan Tudun Wada, kai kuma kana da gida a Ɗan Magaji. Sai na ce ina so yarana suna makaranta a Ɗan Magaji, ka bani ɗaki ɗaya haya, zan biya ko ba zan biya ba? To abin da yake faruwa kenan. Saboda haka sai na ce ina so zan zuba wasu bayanai akan intanet ɗinka a ɓangaren ka. Shi ne sai a ce to zaka biya kaza, kuɗin haya ne kake biya. Na ka sai a ce zaka biya na shekara ko na shekara 2, kuɗin hayar bayanan da kake zubawa ne, ba wai kuɗin intanet ɗin ba ne, a kuɗin haya ne. Kun ba haka ba fa, zuba akan website ɗinka, sai ka buga www.ibrahimmusa.com. Kana bugawa sai ka tattara bayananka sai ka zuba, sai ka ce jama'a duk wanda yake son ganin littattafai na ya duba ibrahimmusa.com. Kamar wani malami mai suna Haruna Yahaya, malami ne, duk abin da ya rubuta sai ya zuba a daba shi. Don haka yanzu shi ba zai biya kuɗi na haya na can ba. Me zai biya shine kamar yadda kake biyan kuɗin telefon, kuɗin saƙonnin da ke tafiya. Wannan kam dole za ka biya, domin saƙonnin akwai wasu da suka je suka kakkafa kayan aiki waɗanda su ne suke haɗawa a isar. Don haka jama'a, intanet ba na kowa ba ne, intanet kuma ba biyan shi ake ba. Don haka barazanar da za a ce wai su wane za su yi barazana cewa za su tsaye da intanet, to su tsayar mana. Ina fatan mun gane. Kamar wani ne misali daga Birnin Gwari ya taso ya ce wallahi mutanen Tudun Wadar Zaria ku tashi. Sai a ce kai waye? Sai ya ce ni ma ina da gida a Birnin Gwari, ku tashi. Sai wani wawa ya ce to yana mana barazana fa, don mu sai da gidajen mu mu koma ƙauyukan mu. Kamar haka ne mutane suke cewa waɗannan bayanan da kuke zuba akan intanet, kafiran nan ba za su kwashe su ba wata ran, to ma ba za su rufe intanet din ba, da ya za su rufe su? Sai in har mutumin Birnin Gwari ɗin nan zai zo ya ce to ya soke Tudun Wada ya tashe ta. In har zai yiwu, to zai yiwu haka. Zai yiwu daga Birnin Gwari ka taso ka ce Tudun Wada Zaria ka soke ta a tashi. Zai yiwu? To ba zai yiwu intanet ba kenan kai ma kai haka. Waɗannan su ne hikimomin da aka ce a haɗa laccan nan saboda irin waɗannan tunanin da ke cikin ƙwaƙwalen mutane a kawar musu da su. Ina fatar mun gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To wannan shafin ya yi nauyi ƙwarai da gaske, ina jin shi yasa har yanzu bai abin nan ba. To kaga sai ka koma baya sai ka dubi meye kuma zaka buƙata. Allah ya taimaka. To yanzu mun amsa tambaya akan waye mallaki intanet ko? Yanzu an ji dai cewa intanet na masu shi ne ko? Kamar yadda yake Tudun Wada ta suwaye? Ta masu gidaje a Tudun Wada ce. Ko kuwa wanda yake da gida a Tudun Wada ba zai biya haya ba, wanda bai da gida fa zai biya haya. To kai ma in kana da website ba za ka biya hayar website ba, sai dai ka biya kuɗin service. Kamar yanzu mutumin da yake da gida a Tudun Wada, in ya jawo NEPA zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya kuɗin ruwa ko ba zai biya ba? Zai biya na telefon, amma zai biya kuɗin haya? To wanda yake da website ba zai biya kuɗin hayar site ba, amma zai biya kuɗin services da ake mai, hidimomin da ake mishi. Ta haka abu ne mai sauƙin a fahimta jama'a.
Dangane da cewa kuma yaya intanet ke aiki, ina ganin wannan ita ce tambayar da ba mu ƙarasa amsa ta ba. Shine muka ce sadda ka tura bayanai nan, to idan har a gidanka, ku ji jama'a, in a gidanka kake so ka haɗa tukulluma ta intanet yadda kai ma yanzu za ka rinka bayarwa, an gane? Ba wai kawai 'yar kwamfuta ɗaya ba, za ka haɗa kwamfutoci da yawa, kuma kana so kai ka mallaki komai naka na kanka. To shine ga hanyoyin jama'a. Hanyar farko da aka fara, an fara da fasahar wannan fasahar telefon jama'a. Don haka a waɗannan zamunan sai aka yi irin wannan handset ɗin na telefon. Gashi kamar yadda kuke ganin shi, yana da huda guda biyu. Wannan za ta taho daga jikin asalin Nitel, ita ce za ka soko ta a bango sai ta shiga telefon ɗinka. Wannan kuma sai ta zo sai ta shigo nan, ta shigo bayan kwamfutar ka, sai a zo sai a yi maka saiti, sai ka tafi waɗannan hidindimu da muka ce, sai ka je ka yi rijista. An gane? In ka yi rijista shikenan sai a haɗa maka dial-up ake cewa wannan. Ita ce fasahar da aka fara amfani da ita, amma ba ta da sauri jama'a. Don wani lokacin sai kai minti 30 baka kwafa shafi ɗaya ba. Ga ta nan yanzu irin ta muke fama da ita. Na gaya muku tsohuwar fasaha ce, saboda mai ba ta da sauri. Yanzu har yanzu shafin ne muke ƙoƙarin kwafowa, kuma yanzu nan yana tafiya ne, amma tafiyar a hankali yake. To wannan fasahar ta dial-up da ta zan ba ta da sauri, sai aka kirkiro wata fasaha da aka sa mata DSL. Sai a kawo wata 'yan na'ura sai a sa tsakanin tarhonka da kwamfutarka, sai ƙara wa tarho ɗin sauri, sai zama yana iya ɗibo abubuwa cikin gaggawa. To daga nan sai aka zo da wata fasaha, ita ce sai ga an zo an aje dish. Wannan dish da za a aje, sai a aje maka shi a inda ya dace. Ku duba, sai a aje shi a ƙasa. Kun dai san dish irin na satellite, to irin shi za a zo a aje. Ana kiran shi dish saboda mutane su gane. Dish suna ne gwari-gwari, amma asalin sunan shi shine VSAT. VSAT, very small apertured menene menene gashi. Wannan dish, ku duba da kyau jama'a, nau'i biyu ne. Akwai mai aikawa da karɓe, ya aika ya karɓa, wannan ana kiran shi broadband. Akwai wanda kuma karɓe yake kawai, akwai wanda yake kuma aikawa yake kawai. Idan kai kana harkar sosai, to kana buƙatar broadband ne jama'a, domin kai za ka rinka aikawa, za ka rinka karɓe, kuma ma har mai yiwa za ka sanwa wasu. To sai ka zo ka kafa, sai kalli tauraron ɗan adam. Wannan dish in ya kalli sama jama'a, sadda ka tattara bayanai cikin kwamfutar ka nan, za ka turo bayanan cikin wannan na'ura taka wadda kake ganin ta kamar decoder ko kamar video. Idan ta shigo nan, ita kuma sai ku ga ita ce ake jan waya, sai ta je sai ta hau dish ɗinka. Ai kuna ganin duk inda dish yake akwai waya ko? Wayar kuma tana shiga ɗaki. In ta shiga ɗaki, ba cikin kwamfuta kai tsaye take shiga ba. Kamar yadda dish ɗinka da kake kallon satellite, wayar in ta shigo cikin talabijin take shiga, sai ta shiga cikin wata na'ura da ake cewa decoder. Sadda wannan na'urar ta tattara bayanan, ita kuma sai ta turo wa dish ɗin. To dish ɗin, ku duba jama'a, idan dish ɗin na aikawa ne, yana sama yana kallon tauraron ɗan adam, sai ya harba wa tauraron ɗan adam. Shi kuma tauraron ɗan adam ɗin ya danganta, wani na karɓe ne da miƙawa. Malam, da Allah ku buɗe, da Allah ku buɗe. Shikenan, ku yi shiru gaba ɗaya. Malam, yi shiru. Ku duba jama'a, idan dish ɗin nan da idan tauraron ɗan adam nan na karɓe ne kawai da miƙawa, to sai ya karɓa sai ya miƙa. Idan kuma na karɓe ne da aikawa, sai ya karɓa sai ya aika. Da Allah jama'a ku daure ku yi shiru jama'a. Ga bayani jama'a. Yayin da ka aiko da bayani daga kwamfutar ka ya shiga cikin dish, sai zama tauraron ɗan adam ɗin da ke sama yana da fuka-fukai biyu ne. Wani sai ku gan shi ya yi haka, ya kalli nan ta ɓangaren dama kuma ya kalli nan ta ɓangaren hagu. Shine sai karɓo saƙon daga ƙasa, sai zo kuma sai ba da shi nan.
Ko kuma da ke wata ƙasa sai ku sa dish sai karɓo. Da haka sai zama wancan dish da ke ƙasa ya miƙo tauraron ɗan adam, tauraron ɗan adam ya miƙo wa wancan dish da ke ƙasa shi kuma a wata ƙasar, shi kuma wancan dish ɗin sai bayar ga wata kwamfuta. Haka ake yi. Sai zama wancan dish ɗin yana ainihin bayarwa, tauraron ɗan adam kuma yana karɓe yana miƙawa, wancan dish kuma na ƙasa yana karɓe yana bayarwa. Kun ji wannan da kyau? Wani dish ɗin kuma zai zama zai bayar kuma zai karɓa. To zai zama tauraron ɗan adam ɗin da yake kallon shi, to shi ma mai bayarwa ne da karɓe, to suna musaya ga juna kenan. Shi dish ɗin ya ba tauraron ɗan adam ɗin, kun fahimta? Shi kuma tauraron ɗan adam ɗin in ya karɓo ya sake bashi. To akwai irin wannan, irinsu sun fi tsada. Mun fahimci wannan da kyau, jama'a? Akwai tauraron ɗan adam ɗin kuma da ya zama relay station ne kawai, shi bai da wani amfani, kawai miƙa karɓe yake miƙa. Shi ne in ya karɓo sai ya sake ɗaukan wannan saƙon sai tura wani tauraron ɗan adam ɗin, shi kuma wancan tauraron ɗan adam ɗin ya tura wani. To in kuka ga haka wuri yayi nisa, na haka sai a sa tauraron ɗan adam ɗin sai ya zama kamar yadda wannan ke amfani irin waɗannan eriyoyi na MTN da Nitel, sai zama shi ma haka yake. Yanzu wannan za ta zama tana karɓe tana ba wannan. An gane, jama'a? To waɗannan su ne taƙaitattun bayanai akan yaya intanet yake aiki. Shine intanet yana aiki ne ta hanyar a tara bayanai daga kwamfuta a miƙa shi zuwa ga na'urar sadarwa, na'urar sadarwa ta sake tattara waɗannan bayanan ta miƙa su zuwa ga wata ainihin kwamfuta ɗin ko kuma wata ainihin wato network ɗin. Allah ya taimaka. Ina ga mafi yawancin abubuwan da ya kamata a amsa an amsa su, sai wata tambaya wadda za ta taso ita ce, intanet iri nawa ne? Jama'a, intanet iri uku ne a gurguje, iri uku ko iri huɗu. Akwai intanet wanda ka sani, wanda tunda ka tashi ka ji ana intanet ake cewa intanet. To ina son ku san akwai wani abu da ke faruwa a cikin wannan harka ta fasahar zamani. Duk abin da aka daɗe da shi sai ka ji masana suna ce mai na gargajiya. Don haka yanzu wannan intanet ɗin sunan shi traditional internet, ya zama na gargajiya don kowa tashi ne ji ana internet internet. To ya zama traditional ko conventional, wato ko ka ce wanda aka saba shi aka saba ji ko. To wannan intanet ɗin ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, sai dai yana da matsala. Shi intanet ɗin nan da muke amfani da shi, daga cikin matsalolin shi ga su irin su yanzu ya nuna mana, shine mun yi ƙoƙarin buɗe wani shafi abin ya gagara. Haka ne? Tare da cewa wannan fasahar da muka yi amfani da ita ita ce ta taimaka wajen gagarar, amma mu sani da cewa wannan intanet ɗin an gano kuma bai da sauri. Da me ake hawa ana zuwa tafiya? Jaki, sai doki ya fi shi sauri, sai raƙumi ya fi su sauri ko? Ana nan sai me? A sai buraka, kun manta ne. Buraka ta fi doki sauri. Annabin ya hau buraka sallallahu alaihi wasallam. Buraka ita ce dabba mafi sauri, dan in ta daga kai ta kalli wuri inda idan ta tike nan take jefa kafarta. To buraka ta fi doki. Means of transportation kenan. Ana nan sai dan adam ya kirkiro fasaha ta ainihin keken doki. Shine a rataye wasu kafafuwa na keke sai doki ya rinka ja. Wannan ma fasaha ce. Daga nan sai kuma aka samu shi ɗan adam ya hau kan wannan kafafuwan yana juyawa da kafa keke. Aka tayo zuwa ga mashin. Kowa ya san mashin ɗin farko da ya fara zuwa sai ya zo da siffa irin ta keke, shine ake cewa keken wuta, Bahaushe ce mobila. Ina fata an gane. Bari in ɗan yi mana wata waƙafa kaɗan. Yanzu kun ga waɗannan abubuwan da muke gani generators ne iri-iri jama'a ko? Yanzu kana so yanzu zaka iya fito da su a takarda. Ba abin da zaka yi sai ka tafi inda daidai hoton printer yake. Kaga hoton printer nan da ka ce print, ka hada da printer shikenan, sai waccan printer sai ta ɗauka sai ta fitar maka da shi a hoto. Sai ka miƙa wani ka ce gashi nan daga internet ka ɗauko shi. Ina fata an gane. Za mu yi printing ɗin shi in Allah asu. Allah ya taimaka. To wannan fasaha ta intanet jama'a ta amfanar ƙwarai da gaske, amma tana haifar mana da matsaloli na rashin sauri da wasu bukatu da ake buƙata. Saboda kun san Kullum buƙata tana faruwa ne tare da ci gaban rayuwa, ko? Misali, in kana da matarka da ɗanka ɗaya, ɗaki ɗaya ya ishe ku. Ran da kake da mata ɗaya da 'ya'ya 10 fa? Eh, kaga ɗakuna ko? To duniya tana ƙara faɗi, buƙatun duniya na ƙara yawaita. Sakamakon haka sai aka ce to ashe wannan intanet ɗin ya zan yana da ainihin matsala. Yanzu masana suna nan suna ƙoƙarin ƙirƙiro wani wanda suka sa mishi Internet 2. Internet 2. To me bambancin Internet 2 da internet conventional ko traditional internet? Bambancin su kawai abu ɗaya ne, shine sauri da rashin sauri. Wannan ɗinnan na yanzu a haka da muke ganin shi bai kai saurin wanda ake ƙoƙarin ƙirƙirowa ba. Don haka masana suna can sun hana ido bacci suna aiki. Allah ya taimake su. Wannan kenan. To shi intanet ɗin kuma in ka kalle shi ta wani wuri ya kasu kashi biyu. Yayin da wannan fasahar ta intanet ta tabbata, sai masana suka fara tunanin ko zai yiwu a ƙirƙiro intanet a gida, wato a gidana ni kaɗai in yi intanet tsakanina da matana da 'ya'yana, intanet ɗin gidanmu ne. Yanzu ba network ba, intanet ɗin gidanmu. Sai suka ce zai yiwu. Don haka duk fasahar da intanet ke da ita sai aka ɗauko kawai sai aka takura ta a gida ɗaya. Don haka a gida ɗaya sai a yi intanet, sai zama ni mai gida ina da intanet, ɗana wane yana da nashi, ɗana wane yana da nashi, kowa kuma yana da website ɗin shi. Wannan shi ake kira intranet. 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 Allo fa mun cika shi. Ina fatan kuna gani. Intranet. Intranet shine intanet ɗin cikin gida ko cikin ofis ko ma'aikata ɗaya ita kaɗai. Kamar yadda intanet na duniya yake, duk abin da yake da shi wannan yana da shi, amma shi kawai na gidan ne. Shi ma kuma ana shigar shi da www. www.danauta.com misali, sai ka shiga website ɗin ɗan autanka, www.maigadi.com. Shine kowa da nashi a gidan, har mai gadi har kuku. Shine intanet na gida. To yanzu kai kayi na gidanka, ni na yi na gidana, wane yayi, kuma muna son mu rinka sanin amfanin juna da cin amfanin juna. Zai yiwu? Sai masana suka ce zai yiwu. Sai suka kirkiro wata fasaha da ke hada intanet ɗin wane da na wane, sai suka sa mata extranet. Kawai bambancin kenan. Extranet. Extranet. Wannan shine intanet da intanet ɗin wasu ma'aikatu su haɗu suna amfanuwa da junansu. Jama'a, waɗannan su ne ainihin yadda bayanin intanet yake. Sai bayani daga ƙarshe-ƙarshe shine ta yaya zan haɗa intanet a gidana? Mutane na cewa to ta yaya zan haɗa intanet a gidana? Haɗa intanet jama'a abu ne mai sauƙi. Musamman yanzu Allah ya kawo mu lokacin da al'amarin intanet ɗin ya yi sauƙi. Misali, ya kake haɗa wutar NEPA a gidanka? In ka gina gida ya kake yi? Hawa sama kake ka jawo? Ashe kana neman wasu mutane ne ko? To intanet ma in kana da kwamfutar nan a gida sai kana son ka haɗa intanet, sai ka kira masani, sai ka ce ina son in haɗa intanet, ya zan yi? Shikenan sai ya baka shawara. Na ɗaya, kafin ya baka shawara zai ce bari ya binciki ƙarfin kwamfutar ka. In ya gane ƙarfinta da gudunta da yanayinta, sai kuma ya tambaye ka me za ka yi da ita a intanet ɗin, don abin da za ka yi a ita shi zai bayyana mishi kwamfutar ka za ta iya ko ba za ta iya ba. Domin mai yiwuwa za ka rinka ɗibo abubuwa ne masu yawa kana tarawa a cikinta, sai gane cewa ƙwaƙwalwarta ya ƙarama ce, sai ce to ka ƙara mata ƙwaƙwalwa. Yana daga cikin karama da Allah ya wa kwamfuta jama'a, ana iya ƙara mata ƙwaƙwalwa. Kaga ɗan adam ba za a iya haka ba, amma kuma kun ga hikima Allah, shi kuma tashi ba ta cika. Ai ta zuba ilimomi gaba ɗaya, a zuba Bulugul Maram, Risala, Askari, Kurɗabi duk a kanka. In aka zo za a sake zuba ƙawa'idi sai ga akwai guri ba a matsatsi ba kuma. To amma ita kwamfuta tana cika. Kai yanzu ɗan adam kana iya carkewa kai gudu ko? Ita ma kwamfuta tana iya carkewa ce gudu. To kamar yadda ka san in kana carkewa kana gudu aka tsaye da kai aka ɗora maka buhun garin rogo, za ka iya gudu? To ita ma in nauyi ya mata yawa ba ta iya gudu. Don haka abu na farko, mutane wani lokaci sukan ɗan yi kuskure, mutum yana son haɗa intanet kawai sai je siyo kwamfuta, bai shawarci wanda ke mishi aiki ba. A'a, sai ka ce mishi kana son zaka haɗa intanet, wacce kwamfuta, wanne yanayi, yaya ya kamata? Sai Ya haɗa maka wadda ta kamata. In ba haka ban ka shiga intanet ɗin da ita za ta rinka ja maka matsala. Kun ji mataki na farko. Mataki na biyu shine zaka biya kuɗin rajista saboda services da za a rinka maka. Ina fatan mun fahimta. Sannan mataki na uku, zai tambaye ka bayanan da zaka rinka zubawa a intanet, kana so ne ka buɗe dabarka ko kana so ka yi hayan wuri ne a wurin wani? Sai ka ce kana son ka yi hayan wuri ne, sai ya ce to shikenan, kuɗin haya na shekara ɗaya kaza, kuɗin kaza kaza. A'a, naka kake so, shi sai caje ka kuɗin gini, shine zai gina maka website kenan. Kamar yadda yanzu ga intanet ɗin su zaka sai fili, ka sai fili, eh, to sai me? Sai gini. To shi sai tambaye ka ya kake so, sai ka ce kana so a je a ɗauko hoton ƙofar doka a sa, sai a ɗauko hoton ƙofar doka sai a sa. Sai a ce to wanne suna kake so, wanne irin aiki za ka yi? Sai ka ce ai kai injiniya ne. Sai ce to abin da ya dace shine duk abin da aka sa maka za a sa maka net. Misali shine www.kaza kaza.net. Da an ga net ɗin nan ya fassara injiniyoyi ne da wannan fagen. Da an ga com ya nuna menene? Yan kasuwa ne, commercial. Da an ga edu, education, ya nuna cibiya ce ta ilimi. Ina fatar an gane. To wannan dai faqis ala zalika, kai ta kiyasi akan haka. To idan kun gane wannan jama'a, ina ganin ka samu yanzu takaitacciyar shawarar za ta taimake ka ka gane yaya za ka haɗa intanet a kwamfuta ka, ko yaya za ka haɗa intanet a ofis ɗinka da sauransu. Shawara ita ce ka nemo masani kawai. Ina fata an gane, shine bayani mai sauƙi. To akwai wata hanya ta haɗa intanet jama'a, shine yanzu wannan handset ne. Wannan handset ɗin yanzu za a iya haɗa intanet ta shi wannan. To haɗa intanet ta wannan ya kasu kashi biyu: ko ka haɗa da wannan ɗin, duk inda kake ka rinka duba intanet ɗin ta wannan kana dubawa. Yanzu misali wannan, akwai wasu bayanai da na tsallake su, zan zo in yi mana su kaɗan saboda watan manufa ne wadda gata. Jama'a, kwamfuta iri-iri ce. Yanzu nan gabana akwai kwamfuta aƙalla iri huɗu. Kwamfuta iri-iri ce. Akwai abin da ake kira super computer, wato manya-manyan kwamfutoci, su ne ake amfani da su a hukumar tsaro da hukumar tayar da wannan 'yan sama jannatin da suke tashi a harba su a kumbo kumbo Apollo 11. Ina dattawa? To kumbo Apollo 11 ɗin nan da kwamfuta za a harba mutum ya tafi sama, ce sama jannatin, to da kwamfuta aka harba shi. To kwamfutar da ke harba 'yan sama jannatin sunanta super computer. Manya-manyan kwamfutoci ne, wata za ta kai girman ɗakin taron nan. Da irinsu ake harba makaman ƙare dangi da makamantan haka. Kana zaune a nan sai ka shiga ciki ka har hada abubuwa, sai ka darkake gari guda. Ana kiran waɗannan super computers. Akwai waɗanda ake kiran su mainframe. Su kuma mainframe kwamfutoci ne da ake haɗa ƙaton inji guda ɗaya, amma kwamfuta ne, sai zama duk ma'aikatar gaba ɗaya za su iya aiki da wannan inji ɗaya. Wata sai ka ganta kamar yadda ka ga ginin nan da ke gabana, wata ka ganta kamar fridge, wata ka ganta gashi nan kamar bodin mota. Ana kiransu mainframe. Sannan daga cikin microcomputers ko kuma mini computers akwai waɗannan kwamfutoci da ke tare da mu. Yanzu jama'a kun ga wani abin mamaki, wannan kwamfutar ba sunan su ɗaya da wannan ba, ba irin su ɗaya ba, ba gidan su ɗaya ba, ba yaran su ɗaya ba, kabila daban-daban ne. Yanzu wannan ana ce mata notebook, saboda in aka rufe ta zaka ga ta yi kama da notebook, littafin da ɗan makaranta yake zuwa yake ɗauko darasi. Da haka da aka dube ta da wannan yanayin sai aka sa mata notebook, wato wai ta yi kama da littafin rubutu. Akwai wannan kuma, ita kuma sai aka sa mata laptop. Ma'anar laptop wai in kana zaune sai ka ɗora ta akan cinyoyinka kana aiki, shine laptop, wai ta saman cinya. Akwai kuma wannan, ita kuma kun ganta kwamfuta ce ita ma cikakkiya. Duk waɗannan ba su fita girma ba, hasali ma wannan ta fi su. Da haka duk nan girman kwabo ne suke nuna mata. Da ta yar mitsila ita kuma sai aka sa mata palm top, wai ta saman hannu, sai ka riƙe ta, duk abin da za ka yi da wannan sai ka yi. Da haka yanzu da wannan sai ka tafi ka hau intanet kai duk abin da za ka yi, sai ka gama sai ka saka maka aljihu. In ka ga dama kuma ka juya ta, ta zama maka handset, a kira ka ka amsa. Duka ita ce. Ina fata an gane. Gata kwamfuta ce haɗaɗɗiya na, amma an ga ganta yake ce hawa wannan ɗan yanzu wannan komi sai a yi da ita. Ina fatar mun gane. To kun ga wannan kenan.
Ana nan fasaha ta fasaha, sai kuma aka yi wa handset. Yanzu wannan handset ne kai a wurinka na waya, amma wannan kwamfuta ce 100%. Duk waɗannan ɗinnan ba abin da suka fita sai girma. Duk abin da waɗannan za su yi za ta yi. Kwamfuta ce cikakkiya, za ka iya haɗa ta kai printing duk abin da kake so. An fahimta? Waɗannan nau'uka ne na kwamfuta. To kowace da nau'in da take ya danganci yadda za ka bi ka ainihin wato haɗa irin fasahar da kake so ainihin ka haɗa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu fita daga duniyar gizo tun da dai mun abin nan, insha Allah ta'ala ma sake komawa. Yanzu kun ga har mun fita mun dawo Zaria. Ga bayanin da muka je kamfanin Japan muka ɗauko yanzu, kun gan shi. Gashi a rubuce. Yanzu bayanai ne dalla-dalla game da Honda gashi. Sai ka je ka zauna sai ku yi shawara da matarka, to uwar gida, eh, kin ga dai wannan zai rinka shan mai da yawa, wannan kuma za mu iya sa shi ko bayan ɗaki, eh. To in kuka gama shawara sai ka dawo kuma sai ka zo ka siya. In ka siya sai ka rubuta. To zan zo zan yi bayani akan ciniki din insha Allah, dan laccar ta taho ƙarshe ba da jima ba. Amma nan kun ga duk iri iri ne, zaka zaɓi wanda kake so ne. Gashi nan. To haka shafin yake, shafukan da yawa, wannan muka fitar kawai saboda kawai ya zama misali. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Hanyar da ake bi ake haɗa intanet ta waɗannan na'urorin hanya biyu ce jama'a. A ƙa'ida a saurara, duk wani layi da ka sani to akwai intanet a jikin shi duka kawai. Sai dai kamfanonin ne saboda muguntar ɗan Najeriya, dole in faɗi haka, saboda muguntar ɗan Najeriya wani sai a ce a rufe sai mutum ya biya. Misali, wannan fax da kuka gani, za ka ɗauko waya ne kawai ta tarho sai ka jona mai, sai ka ci gaba da karɓe da aikawa da fax. Amma da suka mai da mutanen ƙasar mu jahilai, in ka sai injin fax sai Nitel ta ce to ka je ka yi rijista. In ka je ka yi rijista sai a ce to tunda kana amfani da fax, eh, to za ka rinka ƙara biyan 2,000, eh, amma kyautata maka ne fa don mun daɗe da kai. Wallahi sun cuce ka ne kawai, sun rena hankalinka ne. Kamar mutum ne sai da ya siyan maka da gida bayan shekara 10 sai ka ce za ka haƙa rijiya, sai ya ce to tun da dai za ka rinka shan ruwa, eh, to za ka ƙara, za ka rinka biyan 2,000 duk wata, eh, na taimake ka ne. Shekara 10 da siyar maka da fili ka kaga yana wasa da hankalinka ne. To abin da suke wa mutane kenan. Yayin da a ƙasashen da suka ci gaba idan wata fasaha ta zo, kamfanonin ƙoƙari suke su wayar da kan mutane su yi amfani da ita. Amma a Najeriya sai a ce to za ka yi amfani da kaza, eh, to za ka rinka ƙara biyan kaza. Yanzu duk wanda yake da DSTV jama'a yana da access da internet kyauta. Duk wanda yake da tashar DSTV a gidan shi, wannan ɗan ƙaramin dish, to yana da internet kyauta, amma sun rufe daga Lagos. In mun buɗe su ce ba mu kyauta ba, mu ce me yasa ba mu kyauta ba? Haƙƙin su ne. Kun rufe musu, mun iya sai mu buɗe musu, ku hau abun ku, naku ne dama. Annabi ya ce a taimaki azzalumi da wanda ake zalunta. Kai wannan ka cuce shi, haƙƙin shi ka datse mishi, shi kuma bai sani ba. To taimakon shi shine a buɗe mai ya ci moriyar haƙƙin shi, kai kuma an hana ka zalunci. Dan haka ba a yi hakin ba. EFCC ba za ta shigo nan ba, amma ta shigo za ta fita, ba ta da gaskiya a nan. Ya kamata hukumominmu na sadarwa, muna da hukumar sadarwa a ƙasar nan, NCC, National Communications Commission. Wannan hukuma ya kamata ta tsaya ta kwatan mana haƙƙi jama'a. Yanzu wannan waya zaluntar mu ake jama'a. Wannan waya da muke buga MTN, Glo da V-Mobile da wane ne, zaluntar mu ake. Na farko dai ta yi tsada, na biyu babu tabbas, na uku akwai asarar da baka ji ba baka gani ba. Kai ta hello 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 hello, baba kina ji na? Eh, mun hau Arafa, to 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 to, shikenan sai ka duba sai ga kuɗin sun tafi. To ya aka yi? Me yasa za a ci kuɗinka akan abin da buƙatar ka bata biya ba? Amma an buɗe ne kawai da ya fara aiki sai kuɗi su fara tafiya. Amma da kamata yi kuɗin ba za su tafi ba sai an lura maganar da kai tukuna, an baka sabis mai kyau ko ba a baka ba. Dole ne shugabanninmu su tashi su yi aiki akan haka, kuma aikin zai yiwu ne kawai in an nemo ƙwararru su shigo cikin wannan harkar. Kuma Najeriya muna da ƙwararru, saboda 'yan Najeriya da Allah ya musu baiwa akan wannan fagen, 'yan arewa, abin mamaki a ƙasar America 'yan arewa da Allah ya fage a yi wa baiwa a wannan fagen su suka fi yawa. Wannan Motorola ce a hannuna, injiniyan da ke tsara ta gaba ɗaya da kwakwalwarta da komai ɗan Najeriya ne, mutumin jihar Borno, can tsakanin duwatsu da surkuki aka haife shi.
Abin mamaki, har yanzu garin su ma ba GSM ɗin, amma shi yake tsara ta. Dan haka ko hutu ya zo hutu ya ga uwar shi sun hana shi, dan kai ya zo ya ƙi komawa ko ya zo wasu su ɗauke shi su je ina musu ainihin aiki. Ita kuma dattijuwa mamaki sai ta ce ita da za ta je America da ta ce tsakanin duwatsun nan za ta mutu. To kaga wannan irin rayuwa tana da wahala. Muna da ɗan jihar Jigawa, ɗan garin Gumel, Muhammad Sani Hashim, mutanen Gumel na ce mai ɗan gwangwan. Ƙwararren injiniya ne, masanin harkar nan, yana garin California, garin su Bush. Buga www.gumel.com za ka ga barka da zuwa Gumel akan intanet. 'Yan Najeriya ne. Muna da ɗan Samaru a nan, nan Samaru gidansu yake, yana America, ya ƙware. Har wata rana aka ɗauke su suka tafi aiki. Da aka je sai Turawa suka bi shi, waɗanda ke koyan aiki a hannun shi. Ɗan Samaru fa jama'a, Bahaushe, Turawa suka bi shi za su koyi aiki. Da aka je kawai kamfanin da za a aiki, sai aka kamo hannun wani bature, sai aka ja shi ciki. Da aka je sai ya ce shi fa ba shine chief ba, ba shine oga ba. Jama'a mun gane wannan? Ya ce ba shine oga ba. Waye oga? Sai ya ce wannan bakin fatar. Sai kuma aka zo, to shikenan kai ka shigo. Sai ya ce ba zai shigo ba. Ya ce shi wannan da ya shiga ya fito, za mu tafi. Aka ce me yasa? Ya ce ba zai yi aikin ba. Aka ce me yasa? Ya ce a'a, ba zai yi aikin ba. Aka ji duniya, ya ce sai an rubuta ma'aikatar shi apology, sai an tuba. Izza ta ilimi ta tashi, ya ce sai an tuba. Ya ce sai an tuba. Aka ce me yasa? Ya ce saboda an nuna bai iya ba. To a rubuta ma'aikatar shi a ce an tuba, ana roƙon gafara da rahama da magafira. Aka rubuto an tuba, sannan ya zo ya aikin. To waɗannan fa duk suna America jama'a, wasu suna Canada, wasu suna India. Sannan a nan dole zan yi halin nawa, shine duk wanda ya cancanta a yabe shi sai na yabe shi, ko ba kwa so. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Saminu Turaki ya yi rawar ganin da duk gwamnonin Najeriya babu wanda ya kamar shi. Wannan dole in faɗa haka don na ga alherin da ya yi, kuma ina tabbatar muku ba ni da alaƙar komai da Saminu Turaki, amma ya kawo musu alheran da sai da na ce ina ma ni da ɗan jihar ne. Ya je ya kafa musu wata makaranta, ya sa mata informatics a garin Kazaure. Wannan makarantar na ziyarce ta, na yi lacca cikinta, na ga abubuwan da ya haɗa musu. Ya ɗibo manyan masana na duniya da ke ƙera waɗannan abubuwan, suna nan suna karantarwa a Kazaure. Ya ɗibo kayan aiki wanda nan da shekara 50 za a yi aiki da su. Wannan ba an gaya mun ba ne, ni na gani, kuma harkata ce. Ni na gani nan da shekara 50 za a ci moriyar waɗannan abubuwan. Sannan ya tafi garin Dutse ya kafa musu broadbands guda biyu, dish na karɓe da saƙon intanet guda biyu, wanda sai nan duk kuɗin ta ƙwaya ɗaya take da shi. Saminu Turaki yana da biyu. Sannan na biyu ya kwashi 'ya'ya fiye da guda 500 ya kai su ƙasar waje suna ƙwarewa akan wannan harkar. Don haka in dai kalma ce ta adalci a yadda mu salafiya muke, yadda kowaye ya gaskiya sai an faɗa, to Saminu Turaki ya cancanci yabo. Matsalar shi da EFCC kuma wannan shi da EFCC, amma a wannan fagen na faɗa a Jigawa, na faɗa a nan, ina faɗe a ko'ina, kuma zan ci gaba da faɗe don na ga alheri ne. Na je Kazaure na yi lacca har na ja hankalin mutanen Kazaure da jihar Jigawa su ci moriyar wannan abu. Da ƙasar ɗin ya je Gumel sai wasu suka ce wannan Saminu ne ya bashi kuɗi. Na ce ka ji ɗan ƙauye. Jama'a, mu salafiya ne, mu aƙidan mu ta lazimta mana kowaye ya gaskiya akan kaza sai mun faɗi gaskiyar, kuma kowaye ya ƙarya sai mun faɗa. In ka ji laccata da farko ka fahimci haka. Haka muke kawai, ba son zuciya. Kowaye ko ba a son shi duk duniyan nan, in abin da ya faɗa gaskiya ne sai mun ce gaskiya ne. Amma ƙiyayya ba za ta sa komai ya mu ce ƙarya ba ne. In muka yi haka mun zama 'yan bid'a daga 'yan ƙungiyoyi da 'yan ɗariƙu da 'yan mazhaba. Mu ko cewa muke Allah ya tsare mu daga mu zama cikin waɗannan. Saboda haka Saminu Turaki shine gwarzon shekara a wurina game da harkar fasahar zamani. Don haka da na zo zan gabatar da wata lacca a wannan jami'a, wannan makaranta, Na kira shi the digital father of information and communications technology in Jigawa State. Wannan shine sunan da na bashi, the digital father of information and communications technology in Jigawa State. Wannan kam abin da nake cewa, kafin kai zargi akan wannan yabon, ka duba kai masani ne akan harkar, kuma ka je ka ga alherin da ya jibge musu. Amma matsala ce ta faru, ita ce matsalar Shu'uba ta ɗazu. Ya je ya karatu ya wuce malaman zamani, sai aka ta faɗa. Saminu Turaki abin da suke so ya kawo musu takin zamani, tunda iyayenmu ne, in ba takin zamani shine sai su gudo Zariya cirani ko Sokoto ko Katsina. To da bai kawo musu wannan takin zamani da kaza da kaza da kaza da noman gyaɗa da noman tattasai da attarugu bai kawo ba, sai aka ce ai bai yi aiki ba. Amma mu abin da muke gani ga mai mulki shine in ya tsaya ya zage yayi wani abu wanda na hoɓɓasa ne, to sauran abubuwan ya basu, in wani ya zo sai ya ɗauki ɗaya sai ya yi. Ya fi aje a yi tsimbire nan a bada miliyan kaza a NEPA bata gyaru ba kuma an cinye, kaza miliyan 3 bata gyaru ba an cinye, sai a waye gari an zama pam pam pam. Don haka duk ɗan jihar Jigawa, ga magana da nake faɗi, ya yi ƙoƙari ya je ya shiga makarantar nan, saboda wata alfarma da aka yi musu ita ce ciyaman na basic education na jihar Jigawa, mun zauna mun yi magana da shi akan alfarmar da aka yi. Duk ɗan jihar Jigawa yana biyan registration fee ne kawai 3,000 ko 6,000, ya yi duk abin da ake yi a wurin, sannan a kawo laptop computer a bashi. Duk waɗannan courses, wannan 300,000, wannan dubu kaza, duk kyauta za ka yi a ƙarƙashin 6,000 za ka yi ko 3,000, in dai kai ɗan Jigawa ne. To ni dai a wurina samun ya kyauta musu. Amma mutanen jihar Jigawa, ga shawara akan wannan harkar: da ku zage shi gwamma ku yi ƙoƙarin saka 'ya'yanku su yi karatu, ku ga me zai biyo baya. Wannan harka ce wadda yake jama'a, wanda yake cikinta shi ya san alherin da ke cikinta, wanda ke waje kawai yana jin labarin alherin da ke ciki ne. Idan ɗanka ya ƙware a wannan harkar jama'a, to ina ganin in Allah so talauci sai dai in Allah mai da ku ɓerayen masallatai, to wannan kuma ƙaddara ce a Lauhul Mahfuz ba ta goguwa. Amma sai an yi haƙuri jama'a, sai an yi haƙuri. Don abin da yake damun su shine mu ba mu samu aikin da zamu cefane ba, mu ba mu samu kaza ba, don an dubi ƴaƴanmu an kai su Bulgaria, an kai su Holland. Yo bokon me ni bokon nayi, to bokon da baka ba shi yasa ga kanan ka zautu. Ina fata an gane. Saboda haka dattawan mu na jihar Jigawa su daina wannan, alheri ne ya kawo muku. Madadin ku ce kun yi fushi ba za ku tura ƴaƴanku su yi ba, a'a, ku tura ƴaƴanku su yi. Shi yanzu yana da ɗa, yadda ya tura ɗan shi haka ya ɗibi ƴaƴan talakawa gaba ɗaya ya haɗa ya tura. Saboda haka ba ma cewa wai a sauran abubuwa, a'a, ba ma iya tsarkake shi, amma a wannan harkar to duk Najeriya babu gwamnan da ya haka, duka babu. Don haka a ƙarƙashin wannan mu dai kan mun yaba mushi. Sauran matsalar shi kuma shi da Allah, shi da EFCC. Allah ya kiyaye. Ɓangaren laccan mu ta ƙarshe tun da lokaci ya zo shine moriyar intanet. Wace moriya ake ci ta intanet? A ƙarƙashin wannan ne manufar duk waɗannan bayanan za su zo jama'a. Moriyar intanet, ana iya cin moriyar intanet wajen sadarwa.